Cibiya ta koyo da koyo da zamantakewa da ayyukan waɗanda suka halarci wannan, ma waɗanda muka samu a Dr. Bashir, kuma Dr. Muhammad ci mai girma gwamnan Katsina, Right Honorable Aminu, wannan cibiyar, kuma Bello Abdulkadir, wanda akwai mai girma Wazirin Galadiman Katsina, Alhaji Bello Adamu, ɗan kai ne, barka da zuwa. Akwai Alhaji Shitu Ahmad Ɗandume, Alhaji Shitu Ahmad Bejo Bala Adamu, ɗan kai ne, barka da zuwa, sannu da zuwa na sasa.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Mai girma wakilin gwamnan jihar Katsina, kuma wanda yake shine mai bashi shawara akan harkokin ilimi na watan manyan makarantu, masu girma waɗanda suke a wannan wuri, a gafarce ne zan tsallake protocol. Sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan farfajiya don taro na ƙaddamar da wani abu na tarihi a cikin wannan gari mai albarka, wata shine garin Malumfashi. Na farko, kamin yi bayanin makasudin wannan taro, zan miƙa wani irin uzuri cikin damuwa da alhini na rashin halartar uba wanda ke jagora ga wannan tafiya kuma ga wannan gari gaba ɗaya, wata shine mai girma Galadiman Katsina. Mai girma Galadiman Katsina ya so a ce yana wannan wuri, amma Allah subhanahu wa ta'ala bai kaddara ba saboda lalurar rashin lafiya wadda take masassara ce, kuma likitoci sun ba shi shawarar cewa lallai sai ya huta. Wannan shine dalilin da yasa bai zo ba, kuma rashin zuwan shi, gaskiyar magana, ba mu ji daɗi ba, amma haka Allah ya so. Wa ma tasha'una illa an yasha. Duk abin da Allah ya so haka zai faru, kuma shine alkhairi. Duk abin da ya faru ga mumini kuma alkhairi ne. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mai girma Galadima lafiya, kuma ya dawo mana da shi lafiya, kuma na tabbatar zuciyar shi tana nan tare da mu. To, a wannan taro da muke ciki, cibiya ce wadda aka gabatar da ita a matsayin waƙafi, waƙafin kuma ga al'ummar musulmai gaba ɗaya. Don haka wannan abu ne wanda ya shafi al'umma musulmai duk duniya, ba wai Malumfashi ba, ba wai Katsina ba, ba wai Najeriya ba. Duk wanda yake musulmi, to wannan cibiya tashi ce, kuma wakafi ne aka bada wata don a samu ladar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kada mutane su yi zaton wannan cibiya, duk da an sanya mata sunan a baba gare mu wanda yake Galadima Abdulmumin, Allah ya ji shi, kada a tsammanin wannan cibiya ce ta Galadinci ko cibiya ce ta waɗansu mutane daban ko kuma mutane takaitattu. A'a, cibiya ce ta kowa da kowa. Don haka wannan abin da aka yi abu ne an yi shi don a samu ladan Allah subhanahu wa ta'ala. To, abu na gaba, abin da za mu fuskanta a yau shine ƙaddamarwa. Ita cibiyar nan yanzu za a gabatar da ita, a buɗe ta, kuma ta fara aiki daga yanzu in Allah ya yarda.
Sai kuma abu na biyu shine za mu kuma kaddamar da neman taimako ga sauran abubuwan da za a ci gaba da aikatawa cikin wannan cibiya. Wannan cibiya tana da, ko mutane ya kamata su sani cewa tana da jagorori, waɗanda wannan jagororin su ne suka da yadda Allah suka kai ta a inda take. Akwai kwamiti wanda za a ce shine kwamitin amintattu. To, cikin kwamitin amintattu, wannan cibiya tana da mutane 11. Na farkonsu shine mai girma Galadiman Katsina, Allah ya bashi lafiya, wanda ke shine shugaban wannan amintattu na wannan cibiya. Akwai mai girma ɗan Galadiman Katsina, wanda shi kuma memba ne a cikin wannan cibiya. Akwai Injiniya Ibrahim Abdulmumini, shi ma memba ne a cikin watan na amintattu na wannan cibiya. Akwai Profesa Mansur Usman Malumfashi, shi ma memba ne. Akwai Dr. Muhammad Kabir Abubakar, Grand Kadi na Katsina, shi ma memba ne. Akwai Profesa Ibrahim Adam Malumfashi, memba ne. Akwai Dr. Salihu Lawal, shi ma memba ne. Akwai Dr. Asma'u Dodo, ita ma memba ce. Akwai kuma Dr. Halima Adamu, ita ma memba ce. Akwai Justice Safiya Badamasi Umar SAN, ita ma memba ce. Akwai kuma Malam Bilyaminu Abubakar, wanda ke shine sakataren wannan kwamitin zartarwa, a kwamiti na amintattu. Sai kuma kwamitin zartarwa, wanda ni Danejin Katsina, Hakimin Mahuta nike, ni ne managing director. Sannan sai membobin da suke tare da ni su ne Malam Masud Yahya Masnawa, memba. Akwai Dr. Bashir Abdulkadir, memba. Akwai Alhaji Shamsu Adamu, shi ma memba ne. Akwai kuma Ibrahim Ladan Ame, shi ma memba ne. Akwai kuma Barista Shamsuddin Abdulrahman Yan Mama, shi ma shine legal advisor namu. Sai kuma Alhaji Shehu Ladan Ame, wanda ke shine sakatare. To, wannan su ne wanda suke da kwamitin amintattu da kuma wanda kuma za su ci gaba da zartar da ita wannan cibiya mai albarka. To, akwai waɗanda suka taimaka. Kun ga yanzu wannan cibiya, abinda za a fara buɗe mata shine library. To, akwai waɗanda suka taimaka, 'yan uwa a cikin garin nan, wanda su ne librarian ɗinmu, wanda suka taimake mu suka tsara littattafan na yadda suke. To, su ma ga sunayensu kamar haka. Akwai Dr. Mudassir Abule da kuma Abubakar Abdulrashid da Sulaiman Hamisu. Waɗannan 'yan uwa ba mu san abin da za mu ce musu ba a watan na godiya, saboda duk tsarin da aka yi labirarin nan an shige shi, za mu ga duk tsarin da aka yi su suka yi wannan tsari kuma suka taimaka mana, kuma kyauta ba tare da an biya su ba. Don haka waɗannan Allah ya saka musu da alkhairi. A wannan a taƙaice, wannan shine abin da ya tara mu a yau. Za mu gabatar da wannan cibiya mai albarka. Muna neman Allah Subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin wannan cibiya, kuma Allah ya taimaki dukkanin waɗanda suka zo wannan wuri. Allah ya taimake su kuma ya mai da kowa gidajensu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, al'ummar Malumfashi, Allah ya ba ku komi. Muna godiya mai girma Danejin Katsina, Alhaji Bello Abdulkadir. Wato duk wanda ya san ilimi, da zarar ɗan adam ya fara magana, to za ka ji ilimin yake fita, ko na addini ko na zamani. Allah ya saka da alkhairi. Za mu kira shugaban karamar hukumar Malumfashi, Alhaji Abdulrahman Marafa, domin ya zo ya jawabin maraba ga wannan manya-manyan mutane da suka taru masu albarka.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma mai ba mai girma gwamnan jihar Katsina shawara akan ilimi mai zurfi, Dr. Bashir Usman Ruwan Godiya, masu girma iyayena, shugabanni na wannan karamar hukuma da jiha baki ɗaya, Waɗanda suka samu halartar wannan taro, wanda saboda girman darajar su ba zan iya ambato sunansu ɗaya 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 ba. Mai girma Danejin Katsina, hakimin Mahuta, kuma shugaban wannan santa, sauran 'yan kwamiti na gudanarwa wannan santa mai alfarma, manya-manyan baƙi, 'yan jarida, assalamu alaikum. Na farko ina ba da haƙuri, ina neman afuwa saboda makara da na yi. Wannan ya biyo bayan ajizanci na ɗan adam da yanayin rayuwa da yanayin yadda hanyoyin mu suke. Ina ba da haƙuri kuma ina neman yafewa da afuwa da cikin tarihi na wannan ƙaramar hukuma da wannan yanki da wannan jiha baki ɗaya. Kamar yadda mai girma Daneji ya bayani, wannan taro ya biyo bayan gudanarwa na wannan santa wadda mai ɗimbin albarka, mai ɗimbin tarihi, kuma ɗaya daga cikin ta farko a faɗin jihar nan ta Katsina. Lalle ba shakka ƙaramar hukumar Malumfashi ta kafa tarihi, kuma Allah ya samu wannan santa albarka. A madadin ni kaina da mai girma Galadiman Katsina da sauran manya-manyan iyayena na wannan ƙaramar hukuma, ina ma manya-manyan baƙi barka da zuwa. Ina addu'a ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda aka fara taron nan lafiya.
Za mu tsallake ajanda ta tara mu je ajanda.
Manyan baki gaba ɗaya, barka da zuwa. Shugaba ko wakilin gwamnan jihar Katsina, mai ba gwamnan shawara na musamman a ilimi mai zurfi, Dr. Bashir Usman Ruwan Godiya, sauran iyayen ƙasa, iyayenmu, malamanmu, muna muku barka da zuwa. Ita wannan santa mai albarka, kamar yadda muke halarci a gurin, ta faro asali ne daga iyalan shi marigayi Galadiman Katsina, Galadima Abdulmumin. A bayan ɗaya daga cikin 'ya'yan shi, Injiniya Ibrahim Abdulmumin, cikin gadon shi ko kuma ɓangaren filin shi na wanda ya gada, yana so ya assasa wani abu na alkhairi domin amfanin al'umma gabaki ɗaya. Ya tuntuɓi, bayan tuntuɓa da ya ga sauran 'yan uwa akan ga ƙudurin shi da yake so, me za a me zai yi domin al'umma, ba ta Malumfashi ba, ta kewayen Malumfashi ga baki ɗaya da ƙasa ga baki ɗaya su amfana. Bayan tattaunawa da aka yi tare da shi, ya ƙudiri niyya, aka yanke cewa to ya kamata a kalli wata cibiya, a yi wata cibiya wadda irin ta ce babu a garin. Maimakon a ce Islamiyya za a yi ko masallaci, ga sunan da yawa, za ka ce a kalli abin da babu a gari wanda zai kawo ma gari da kuma ƙasa ci gaba ga baki ɗaya. Saboda haka sai aka yi tunanin cewa to a gina wata cibiya wadda za ta tattara abubuwa na ilimi, na tarihi da sauran abubuwa na ci gaban al'umma ga baki ɗaya. Saboda haka Injiniya Ibrahim Abdulmumin ya ba da wannan fili nashi, kuma ya ɗauki gini, ya fara yin gini na musamman wanda kamar yadda masu taro za su gani insha Allah an gama taro za a je gurin cibiya din. Akwai gini da ya gina wanda ya ƙunshi ɗakin karatu a yanzu da wajen yin karatun da kuma wajen kewaye da sauransu, sannan kuma akwai fili a baya. To wannan da ya ba da shi fi sabilillahi domin ci gaban al'umma gabaki ɗaya, sai aka kafa kwamiti ƙarƙashin jagorancin mai girma Danejin Katsina da sauran 'yan uwa da ke taimaka masu akan ya za a yi a tafiyar da wannan cibiya. Wannan 'yan kwamiti sun ta zagayawa, sun ta tafiye-tafiye zuwa tun daga Sokoto, Arewa House Kaduna, a Center for Islamic Studies da ke Legal and Islamic Studies da ke Zaria, Triple IT da ke Kano, Alharam Foundation Katsina, History and
Kenan daga bakin Dr. Bashir Abdulkadir kasa da alkhairi. Muna godiya da irin gudunmawar da Dr. Bashir ke bayarwa domin ci gaba. Wannan proposed Galadima Abdulmumin Learning Center Development.
Shi a cikin kwana 5 a cikin sati, daga ranar Lahadi zuwa ranar Alhamis, ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Yana daga cikin ayyukan wannan ƙungiya, ta samar da kayan bincike na zamani, tun daga wato library wanda yake na yanar gizo da ake ce ma e-library, da ɓangaren intanet, da software, da rubuce-rubuce da mujallu da sauransu, domin ɗalibai na manya-manyan makarantu da na kusa su samu wuraren da za su iya gabatar da bincikensu na ilimi wanda yake na gaba da sakandare da kuma makamantansu. Yana daga cikin ayyukan wannan ƙungiya shine na samar da littattafan tarihi na al'ummar Malumfashi, masarautar Galadanci, Katsina, Najeriya, Daular Usmaniya, wanda a ƙarƙashin Daular Usmaniya wannan center tana da collection wanda ya fi 200, wanda ba kowane wata cibiya ta nan kusa-kusa za a samu irin wannan wato littattafai na Daular Usmaniya ba, sannan da tarihin duniya ma baki ɗaya, insha Allah, da Afirka. Yana daga cikin ayyukan wannan ƙungiya akwai tsari na bita, koyar da ilimin sana'a da dogaro da kai ga matasa maza da mata, da kuma ƙara ma juna ilimi, koyon sarrafa kwamfuta da sauran hanyoyin dogaro da kai, tare da haɗin gwiwa da sauran cibiyoyi daban-daban kamar su Alharam Foundation, Arewa House, Triple IT, sashen tarihi na bincike na jami'ar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, manyan iyayenmu da kakanninmu masu sarauta da sauran manyan baƙi da suka halarta wannan taro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An buƙace ni da in yi bayani akan ƙalubalen al'umma game da ilimi da ayyukan ci gaba a zamantakewar su ta yau da kullum. Hakika na shirya kamar makala haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato abin da muke buƙata mu yi bayani a kai abubuwa ne masu yawan gaske. Kuma lokaci ba zai bari mu bi wannan makala a yadda muke so ba. Illa dai kawai za a fitar da ainihin abubuwa muhimmai waɗanda muke ganin insha Allah idan aka fahimce su, watakila za a samu fahimta, a samu hanyar da za a kuma wato a tashi akan wannan matsayi da muke ciki na ƙasƙanci, wanda yake rashin ilimi kusan shi ya saka mu a cikin waɗannan fitintunu da muke ciki a yanzu. Wato, ai mun san cewa Allah Maɗaukaki ya fara wahayinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kalmar "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Kuma Allah Maɗaukaki yana rantsewa da alƙalami, nun wal qalami wa ma yasturun. Kuma a cikin ayoyi da dama Allah Maɗaukaki ya faɗi falalar ilimi da amfanin ilimi. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi bayanin ilimi da wajabcin neman ilimi da kafuwa akan ilimi a cikin hadisai masu yawa, kamar misali inda yake cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Wajibi ne neman ilimi, wajibi ne akan duk wani musulmi namiji da mace. Sannan kuma idan muka duba me yasa Allah Maɗaukaki ya fara wahayi da cewa a yi karatu da kalmar iqra, ba cewa ya yi imani da Allah shi ba, bai ce kuma a yi sallah ba, ko a yi zakka, ko a yi azumi, ko a yi aikin hajji, sai ce a yi karatu. To a nan in muka duba za mu ga mahimmancin ilimi a kan cewa Allah Maɗaukaki bai daga can doron ƙasa. Wannan sai an yi karatu ne ake samun su, sun zama kamar sharaɗi ne, sai mutum ya yi karatu sannan zai samu karamcin Allah Maɗaukaki. Shi yasa Allah Maɗaukaki a wata ayar yake cewa walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr warzaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Haƙiƙa in ji Allah Maɗaukaki, mun girmama ɗan adam kuma mun ba shi fifiko a doron ƙasa da kuma cikin teku. Wasu malaman suke cewa har sararin samaniya ma an ɗaukaka ɗan adam. Yanzu ɗan adam ya cilla telescopes, kamar misali akwai Hubble telescope wanda yake sararin samaniya, yana ganin abubuwan da ba a gani daga duniyan nan. Kuma saboda haka wannan ya canza tsarin astrophysics ga baki ɗaya, saboda an hangi abubuwan da da 'yan shekarun baya ba a san su ba. To saboda haka ɗan adam yana kutsawa a doron ƙasa, kuma yake shi ne shugaba kuma a cikin teku, yana gano abubuwa, yana kuma amfana da abubuwa waɗanda Allah Maɗaukaki ya sanya wa ɗan adam domin ɗaukakansa. To ya jama'a, wa faddalnahum ala, Allah Maɗaukaki ya ce sai Allah ya ba su abubuwa daɗaɗa kuma ya fifita su akan, wa ya fifita ɗan adam akan halittu da yawa fifitawa. Ashe kenan idan kana son ka samu ɗaukaka a doron ƙasa, to dole ka ilimi. In baka ilimi ba, haka za ka zauna babu ɗaukaka. Kuma a nan Allah Maɗaukaki bai tsayar da abin akan musulmi ba, ai ya ce bani adam ne, walaqad karramna bani adam, bai ce musulmi ba. Kuma ya ce khalaqal insana, ai mutum aka ce, ba an ce ne wai musulmi ba ko kuma mai imani ba. Saboda haka ya jama'a, Turawa positivism suka ce ai babu Allah gaba ɗaya, ɗan adam shine Allah kanshi. Kuma suna ganin cewa ilimin suke da shi nasu ne, Kuma Allah ne ya ba su ba. Alhali Allah subhanahu ta'ala shi ne ya yi halitta, kuma da ya halittar nan ya mai da ɗan adam shi ne khalifa a doron ƙasa. Sai sa Allah subhanahu ta'ala yake cewa huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Shi Allah shi ne wanda ya halitta muku duk wani abin da ke doron ƙasa. Saboda haka za ku yi amfani da duk wani sinadari da duk wani abin amfani a doron ƙasa domin kyautata musulunci kuma ku samu ɗaukaka. Saboda idan babu ɗaukaka, babu yadda za a yi ka ci gaba ko ka yi da'awar musulunci a doron ƙasa. Ya kamata a gane wannan. Matuƙar ban gane wannan ba, kun ga irin abubuwan kimiyya da technology su ya kamata a ce mun dage a kansu, mun ɗora 'ya'yanmu, amma tare da cewa muna koya musu addini tare da wannan. To insha Allah sai su zama kamar musulmin baya waɗanda da suka gane wannan babban saƙo na musulunci, sai suka koma suna yin ilimi, kuma iliminsu sai ta ba su ɗaukaka a doron ƙasa da kuma cikin teku. Saboda akwai lokacin da Turawa suke cikin abin da suke kira Dark Ages, wato suna cikin duhun zamaninsu. Lokacin musulmi sun yi nisa a doron ƙasa. Lokacin da aka yi yaƙoƙan Salibiyya, wato Crusade, akwai wata haɗuwa da aka yi tsakanin Salahuddin al-Ayyubi da kuma Richard the Lionheart, shine shugaban Ingila a lokacin, shine sarkin Ingila a lokacin. Suka haɗu, sai aka koma gefe ana maganganu na sulhu. Shi Richard yana ƙoƙarin ya nuna wa Salahuddin irin ƙarfin makamansu, sai ya ɗauko wani babban takobi wanda sai da hannu biyu ake iya ɗaga shi. Ya ce a aje mishi wani rodi na ƙarfe, sai ya sare shi biyu, ya raba shi. Shi kuma Salahuddin sai ya jefa wani kyalle a cikin iska, sai ya raba shi biyu da ɗaya da takobinsa, saboda ya nuna mishi cewa technology ɗin musulmi ya fi zama refined, ya fi zama ci gaba akan wancan, sai ka yi amfani da zufanka da ƙarfinka, kana ɗauke da abu mai nauyi kana yawo da shi. Lokacin musulmi sun kai inda suka kai a wurin ci gaba. Saboda haka Turawa sun ci gaba ne saboda sun koyi abubuwa ne a hannun musulmi. Na farko akwai Crusades. Lokacin ake Crusades, a Turawa suna haɗuwa da musulmi irin wannan, kamar wanda faɗa, Richard da Salahuddin suka. Sannan akwai garuruwan suka ƙona, suka kwashe littattafai. Sannan kuma a ɓangaren Spain, wato Andalus, akwai Reformation da aka yi. Shi wannan Reformation ɗin ana kiran shi Spanish Inquisition. Lokacin da aka yi galaba akan musulmi a Andalus, sai ya zama da cewa aka kafa kotuna kamar mobile courts, suna yawo a sasannin ƙasan suna neman wanda ke da'awar musulunci su kashe. Kuma idan aka tashi kashe mutum, ba a mishi da wasa, sai an mai gunduwa gunduwa ko kuma a yi mishi torture, wato a azabtar da shi har sai ya gama wahala, sannan daga baya wai sai a kashe shi. Sannan kuma za su duba jikinka, in ka ce kai ba musulmi ba ne, sai su duba alamar sallah a jikinka, su duba goshi, su duba gwiwa, su duba duk inda ke da alamar sallah. To za su duba, in sun gani to za su kashe ka. Haka suka rinka yi. To a nan ma a Spain ɗin, lokacin aka kori musulmi a Spain, suna da manya-manyan libraries da kuma masallatayya da makarantu. Sai suka ɗauke su, sai suka kwashi wa'annan littattafai, sai suka koma sai suna yin fassara.
Sannan kuma hanya ta uku da Turawa suka yi ilimi kuma ta hannun Musulmi shine lokacin da Musulmin Turkiya suka kori Rumawa a Turkiya. Wannan daular Rumawa ana ce mata Byzantium. Sai suka kore su, suka kashe su a gurin, suka kafa daular Musulunci a ainihin Constantinople, shine suka mai da sunan shi Istanbul. Har yanzu Istanbul ne sunan garin, amma kuma a wancan zamani suna kiran wannan garin Constantinople. To da suka yi wannan galaba, sai waɗanda suke malamai a cikin Yahudawa sai suka fice garin, suka gudu, sai suka shiga Italy. To wannan shiga Italy da suka yi shine waɗansu malamai Italy suka rinka ɗaukan waɗannan littattafai na waɗannan Yahudawa, sai suna fassara su zuwa Latin, musamman Latin da kuma Spanish, sai suna fassarawa, sai har su ma daga nan su ma suka yi ilimi. To daga nan sai suka dawo, da suka yi ilimi sai suka kafa a Industrial Revolution, wanda a tarihi an san shi da shi ne. Kuma suka ƙirƙire-ƙirƙire, suka ƙirƙiri manya-manyan jiragen ruwa, har suka zo suka yi colonizing duniya ma gaba ɗaya. Har ma ana cewa "The sun does not set in the British Empire", wato rana ba ta faɗuwa a daular wato British, saboda sun yi nisa, sun yi amfani da ƙa'idoji da dalilai na Musulunci, kuma suka ci gaba, suka yi nisa, suka samu ɗaukaka a kan ƙasashen Musulmi da kuma sauran dauloli waɗanda ba su da ƙarfi a wannan lokaci. Mu ma a nan an zo an mana mulkin mallaka. Turawa da suka zo sun ɗan wahala a nan arewa fiye da irin wahalar da suka sha a ko'ina ne a duniya. To da suka zo nan, da suka fara shan wahalar, sai aka je sai aka ɗauko wani da ake ce ma Lord Lugard. Lord Lugard ya zo Najeriya ne domin ya assasa tushen Benthamist ideas. Wato shi Bentham yana cikin mazhabar positive school ne a legal philosophy, wato ko kuma ce a falsafa ta dokoki. Shi Bentham abin da ya yi shi ne ya ƙirƙiro wani tunani ne na cewa wai duk wani abu da ya faru, to ko ya zama an yi shi ne don jin daɗi, ko kuma an yi shi ne domin kauce ma wani abu na ɓarna. Wannan kuma shi ne jalbul masalih wa dar'ul mafasid a mu a shari'ar Musulunci, wanda yake dole ai Bentham ɗin kwafowa ya yi, amma ba za su faɗa ba. To shi Bentham ɗin ya zo na shi Lord Lugard ya zo Najeriya ne musamman da wannan ajanda ɗin. Amma banda wannan tsarin wato koyarwa da shi Bentham, akwai positivism a ciki. Positivism shine a cire Allah a cikin duk wani abu na dokoki, a daina maganar Allah a cikin doka, a cikin gwamnati. Wato shine a cikin cewa positivism. Suka ce ai ya kamata ne a cire, a yi replacing, a maye gurbin Allah da humanity. Bautar Allah da ake yi, a koma ana bautar humanity, wato jinsin ɗan adam da baki ɗaya, a madadin bautar Allah. Allah ya sauwaƙe. To shi musamman abin da ya zo da shi kenan, wato shi wannan Lord Lugard, kuma abin da ya zo ya assasa kenan a nan arewacin Najeriya. Allah ya sauwaƙe. To a lokacin an samu waɗansu sun yi kuka da wannan, sun ji tsoron cewa su shiga makaranta, in suka shiga makaranta a kiristantar da su.
Sarkin Kano Alu, Allah ya ji kanshi, lokacin da Reverend Miller ya kai mishi ziyara a Kano da littattafai irin nasu da kuma magunguna na asibiti, ya ce mishi in magani ne, duk wani magani yana cikin Alkur'ani. Ya ce kuma in ilimi ne, duk wani ilimi yana cikin Alkur'ani. Saboda haka ba ma buƙatar taimakon ku. Ya ba shi jakuna guda 100, aka maida mashi Miller waɗannan abu kaya da ya ɗauko, aka dawo mai da su Zaria. Allah ya sauwaƙe. To, me ya kamata a ce musulmi sun yi a cikin irin wannan lokaci namu? Ya kamata a ce musulmi su ɗau hankalinsu ne. Yanzu ka duba curriculum, wato manhajar karatu da ake yi a primary, secondary, har da jami'o'i ma, za ka ga musamman ana kauce ma tsarin Allah a ciki. Shi yasa ake cewa karatun is humanitarian, wato karatun yana bin tsarin ɗan adam ne da tunanin ɗan adam, ba tunanin Allah ba. Kuma mutanen nan suna da hanyar yaudara. Wai maimakon a ce maka babu Allah kai tsaye, ba za a faɗa ba, sai dai a ce maka misali, sovereignty lies in the people. A ce wai shugabanci yana hannun mutane ne. To ina Allah yake a ciki? Babu Allah a ciki. Wato ana nufin ƙarfi ko iko ko gwamnati yana hannun mutane ne, ba Allah ba, ko hukunci yana hannun mutane ne, ba hannun Allah ba. Haka kuma wurin tsarin koyarwa, za ga duk ƙoƙarin da ake yi shine a koyar da mutane ta hanyar abin da mutane suka faɗa, kuma mutanen kafirai, ba musulmi ba. To saboda haka karatun gashi nan haka wani iri. Shi yasa za ku ga mutanen arewa da yawa ba su mai da ƙarfinsu akan karatun jami'a, saboda suna ganin wani abu ne na duniya kuma na ƙarya, da yi ba haka abin yake ba da sauransu. In ba an kira musu Allah ne a cikin abin, gani suke abin ba abin yi ba ne. To wannan ƙalubale yana nan tare da mu, al'amari ne babba. To ya za a yi mu gyara? Mu saka addini mana a cikin tsarin manhajar karatu tun daga firamare, a gyara, a sa in za a yi karatun lissafi, ko da lissafi na cikin karatuttuka waɗanda suke masu mahimmanci, masu amfanarwa, kamar yadda Ibn Juzayy ya faɗa a cikin littafinsa Alƙawanin Fiqhiyya. To a saka mathematics ko arithmetic a primary, kamar yadda za a saka Alƙur'ani da Larabci. A saka, a koya ma yaro ya sani. Yaro yana ƙarami ya kasance ya karanta littattafai da yawa, ya yi nisa a kan iliminsa na musulunci, sannan kuma gashi yana karanta abin da ya shafi al'amarin duniya kuma, ko kuma yadda zai ci gaba a duniya, wato a haɗe. Babban abu shine kar a manta cewa sha'anin ilimi a musulunci bai tsaya a kan karatun Alƙur'ani ko kuma karatun sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kai tsaye kaɗai ba. Manzo Allah sallama ya mana bayani: man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Duk wanda ya ɗauki wata hanya, ya kama wata hanya na ilimi, yana ƙoƙarin ya fahimci wannan ilimin, sai aka bar shi na kira, ba a ɗaure ba, kowane irin ilimi ya shiga ciki. Duk da yake akwai ilimin da bai da amfani, ko kuma kamar misali ilimin sihiri, haramun ne mutum ya koyi sihiri, haramun ne mutum ya aikata sihiri. Falsafa ma ana gudun falsafa, malamai da yawa suna gudun falsafa saboda haɗarinta. Amma sauran ilmoma, abin da ya shafi aikin lafiya, Abin da ya shafi aikin lafiya da abin da ya shafi aikin engineering, wato ɓangaren handasa ko kirkire-kirkire, da abin da ya shafi architecture, wato tsarin yadda za a zane gida, a gina gida da sauransu, da sauran abubuwa na gyara gari da sauransu. Wannan abu ne wanda yake Musulunci ya yarda da shi kuma Musulunci ya zo da shi. To ya kamata a ce mun tashi kuma mun runguma, mu duba abin da malaman suka yi a baya. Kamar misali, ka duba tsarin gida, za ga Musulmi suka zo da tsarin a yi gida a zauna a ciki kuma cikin tsafta, a kawo ruwa ya rinka yawo yana gudana a cikin ruwa a cikin gidan, saboda irin a mai da gidan kusa da irin gidajen aljanna. Musulmi ne suka san cewa ai mutum zai zauna a cikin aljanna a cikin wasu lambuna, kuma wa'annan lambuna ruwa na gudana ƙarƙashi. Saboda haka ai Turawa sun koyi water distribution a cikin gida ta wurin a hannun Musulmi ne. Kazalika abin da ya shafi tsafta na jiki da lafiya da ilmoma da lafiya, Turawa sun fassara wani littafi na Az-Zahrawi, wani malami, Allah shi mishi rahama, ya rubuta wani encyclopedia na kiwon lafiya, volume 30, volume 30. Amma Turawa nan sai da suka zauna cikin kwakwansu, sai da suka fassare shi gaba gida, suka koma su suke karanta, suke amfana da shi. Har yanzu ana karanta littattafan irin su Ibn Sina da irin su Ibn Rushd da su Arrazi a cikin manya-manyan jami'o'i na ƙasashen Turai. Amma Musulmi sun bar wannan, ba sa yi. Saboda haka matsalar shi ne a gane wannan kuma a daina nuna kamar arnanci a cikin karatu. Abin da ke kashe ma yaranmu ƙoƙarin su kenan a wurin karatu. Ana karatu a ce maka ai wani wane kaza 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 ya ce kaza kaza kaza, kai baka ji an ce Allah ba, baka ji an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baka ji an faɗi manyan malaman da kuka san su. To saboda haka ya kamata mu ƙoƙari a gyara. Akwai su shawarwari, amma ana nuna mana cewa lokaci ya na cinye lokaci na. Insha Allah wannan maƙala da aka rubuta zan miƙa ma ainihin wato wannan cibiya ta Galadima Abdulmumini Learning Center. Abin da faɗa daidai, Allah shi saka mu kai, inda kuma dai kuskure.
Ba a samu matsalar wuta ba, domin bayanan shi na farko suna da ikonsa. Girkawa sun yi alfahari ba wanda ya fertility rate na Greece, kaga birth rate na Greece, masana saboda alfahari da ilimi da suke yi ba sunan Allah a ciki. So da za a kafa a wannan gari mai albarka da suka zo suka fara jawabi a nan, duk mai ilimi ya san da gari. Wani bayani da ya yi wanda na so a ce al'umma sun ji shi, Alƙur'ani kuma yana iya rubutawa. Amma yanzu da za ka je nashi me ya same mu mutanen arewa muka shiga wannan bala'i? Najeriya tana cikin iya suke rubutu ba. To dole al'umma ta tashi, dole mu tashi mu ga me ya kamata mu. Arewa ita ce headquarter talauci a Afirkan countries. Wannan center muna roƙon Allah ya ba mu ₦1,000 ɗai. Zai wahala a arewacin ƙasar nan ka samu center da za ta yi irin abin da wannan center za ta. Allah ya saka da alkhairi. Muna so mu kira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna mai shari'a Dr. Muhammad Kabir Abubakar, an kai dai barka da zuwa, sannu da zuwa. Sannan muna yi ma Injiniya Dr. Muttaka Rabe Darma barka da zuwa, despite duk da shagul ɗin da yake tattare da su, kamar yadda ya ɗauki alkawari kuma ya yi sauran kai ɗaya, barka da zuwa, Allah sa da alkhairi. Muna barka da zuwa Alhaji Nura Bala, wanda shi ne sarkin tsaftar Danejin Katsina. Masha Allah.
Saboda lokaci muna so mu kira masu tsokaci, amma minti biyu za mu ba su. Na farko Za mu kira Injiniya Dr. Muttaka Rabe Darma, mu ba shi minti 2 ya tsokaci.
Manya-manyan baki, malamai, masana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, damar da aka bani ta magana cikin minti 2, insha Allah za ni yi ƙoƙari in ba da ɗan takaitaccen jawabi da nake tunanin zai taimaka akan abin da muka sa gaba a yau. Na farko dai, kamar yadda malamai suka nuna, babu abin da ya kai mu yi ƙoƙari mu ba iyalinmu ilimi. Ilimi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma wani babban bayani da zan yi shine, daga lokacin da Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya sa jihar Katsina ta samu jiha a 1987 zuwa yanzu, muna ƙara samun bunƙasa population. Misali, yanzu jihar Katsina, an ce ƙididdiga da National Population Commission suka ba da, kusan mutum miliyan 1 gare mu, miliyan 8 gare mu. Idan kuma ka ɗauki annual school census da ake yi, yanzu muna da ɗalibai na primary school da na secondary school da waɗanda ke manyan makarantu da jami'a, kusan ɗalibai miliyan 3. Duka waɗannan abubuwan muka aggregating ɗinsu, muka fara tunanin shin ya za mu yi mu ba mutanen nan ilimi wanda ya kamata ya amfane su, ba wai kawai ilimi a ce wannan da ilimi ba. To sai mun koma mun ɗora hannunmu ga irin santoci irin waɗannan waɗanda za su taimaka mana. Alal misali, 2010-2011 annual school census ya faɗi cewa yaran primary school da na secondary school su 936,000 da wani abu ne. Amma annual school census na 2019-2020 wanda aka yi wannan shekara 10 kenan, muna da yaran primary school da secondary school miliyan 2.300, wanda ke nuna mana cewar cikin shekara 10 kusan yaro miliyan 1.500 sun fita daga primary school har sun gama secondary school. Kila suna nan suna gararan ba, ko kuma wasu sun shiga jami'o'i, wasu sun ma gama jami'o'i sun samu aikin yi. Me ke kawo wannan abubuwan? Abu da ke kawo wannan abubuwan, because of expansion of population. Muna ƙara samun mutanen mu suna population ɗin yana bunƙasa. Ina so kullum in ina magana irin wannan, nukan ba da misali da wani abu, in ce ka duba unguwarku, ka duba gidaje 10 gaban ka, 10 bayan ka, 10 gefen ka na hagu, 10 gefen ka na dama. Ka duba mutanen da ke rasuwa a cikin wata 3, ko kuma mutanen da suka rasu a wata 3 na baya. Ka duba haihuwar da aka yi a wata 3 na baya. Sai ka gane cewar population ɗin is growing, because masu rasuwai sun fi, I mean, masu haihuwar da ake haihuwa sun lunka wajen su 15 waɗanda ke rasuwa a cikin lokaci. Ba kuma wani abu ya kawo wannan ba, because yanzu akwai health services da health care da kuma wayewa wanda ilimi ya ba mu. Yanzu mun san waɗanda ke a neman haihuwa, mata su je asibiti su samu prenatal da sauran irin waɗannan abubuwan. Idan ba mu tashi tsaye ba muka taimaka ma santoci irin waɗannan, to abubuwan da ke akwai na gwamnati ba za su iya ba mutanen da ake haihuwa da mutanen da ke neman ilimi su samu ilimin da ya kamata ba. Ba ni lokaci ko ba na ce aka ce da zuwa yi ba, amma dai wannan muhimman abubuwa ne wanda ya kamata mu tsaya mu lura sosai. Planning ba dole sai mu bi mu gwamnati sai planning ba. Mu ma kanmu yan adam muna iya zamna mu shirya abubuwan da muke ganin za su amfane mu, mu kuma planning. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Yanzu nan malam ya gama faɗin cewa in muka kar Allah ya karrama mu yan adam, da mu ma ya kamata mu karrama kanmu. Hanyoyin da ya kamata mu yi mu karrama kanmu shine mu shirya, mu tsara mu kanmu yadda muke ganin hanyoyin da za su fita waɗanda ba saba ma addini ba. Irin waɗannan abubuwan suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Allah ya saka mu waɗanda suka ƙirƙiri wannan abun da alheri. Allah ya saka mu. Na gode.
Injiniya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Dr. Muttaka Rabe Darma kenan, kuma yana da schedule da yawan gaske Katsina, amma ya bari don halartar wannan taro mai mahimmanci, tarihi ba zai manta ba. Kuma kamar bayanin da ya yi, ya zama mana dole mu tashi mu ga mai wani irin tsare-tsare za mu yi akan ilimi.
Yau duk mai bincike zai fashe da kuka a ce wai South South sun kawo doka daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 2, duk yaron da aka kama shi yana gararan ba sai an ɗaura uban shi. Amma mu a arewa mun kasa irin wannan. In ka shiga National Bureau of Statistics website ɗinsu, za ka ga jihohin arewa ne suke da wanda ba su iya karatu da rubutu, 'yan shekara 16 zuwa 24, 80 something percent. Amma za ka ga South South, Rivers, su Akwa Ibom suna da 90 something percent da sun iya karatu, sun iya rubutu. Injiniya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yawaita mana irin ku. Mahimmancin taron da ya sa ba abubuwa da yawa ka tsine to. Za mu kira mai tsokaci na biyu da Allah, minti 2, Alhaji Musbahu na iya daga Alharam Foundation Katsina, minti 2.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Manya-manyan baƙi da masu jawabi da sauran jama'a da aka gayyata. Hakika babban al'amarin ilimi, al'amarin ilimi, kamar yadda mai jawabi ya gabatar, babu wata hanyar da za ka bi a ce ka kure ko ka yi bayani fiye da abin da ake buƙata. Domin duk matsalolin da muke fuskanta a ƙasar nan, tun daga rashin tsaron nan da matsala ta abin da za mu ci, tattalin arziki da addini kansa, babu abin da ke gyara su sai addini. Daga addini wanda bai yi wa a yi shi sai kuma ilimi, domin ilimin nan in babu shi da babu addini. Yasa muke ganin irin abin mamaki da yake faruwa in an samu waɗanda suke wannan kawo matsalar tsaron nan, ka ji daga bakinsu irin zancen da zai yi gwada ba su san komai ba. Kuma barin wannan ya faru ya same mu a ƙasar nan, shi yasa muke cikin halin da muke ciki. Don haka mai jawabi, Professor, muna godiya, ka yi bayani ƙwarai game da buƙatar ilimi wanda shi zai gyara zamantakewa. Wannan cibiya ta Galadima Alumni Learning Center tana daga cikin ƙoƙari iri-iri da ake ƙasar nan irin waɗannan, wanda kuma muna fata Allah ya nuna mana ran da za mu zo mu buɗe ta, ya zama tana irin yadda aka tsaro ayyukanta, kamar yadda wasu ma suka riga suka kafa an same shi. A Katsina muna da Alharam Library Foundation, wanda saboda shi ne aka gayyace mu. Wannan library ne wanda shekararsa 10 da kafawa, dab da masallacin Goruba Housing Estate a GRA a Katsina. Muna da littattafai wanda sun kai 10,000, muna da members da suke rajista sun fi 100, sun tasamma 1,000. Sannan muna da littattafai irin waɗanda ba za ka same su ko ina a ƙasar nan. Wasu ma sai mu ce a duniyan nan baki ɗaya ba za ka same su ba, saboda shi wanda ya kafa library a Saudiya yanzu haka ɗalibin ilimi ne. Bayan ya gama karatunsa, malamansa suka ba shi littattafai, wasu su ma rubutun hannunsu ba a riga aka buga su ba. To duk muna da su a cikin wannan. Za ka zo library ɗin namu na abu mamaki ka tarar da limaman Juma'a a Katsina suna yin jerin gwano su zo su zauna su rubuta hudubobinsu da za su gabatar. To wannan yana daga cikin irin abin da mun tabbata nan Alharam Library, a shi wannan Galadima Alumni Learning Center zai zama irin wannan ƙari ne bisa ga ƙoƙari na kyautata ilimi. Sannan har yanzu ina wakiltar Malam Muhammad Bello Gelgel Library daga Sokoto a Ƙofar Marke. Shi ma wannan library ne na abin mamaki wanda yanzu haka mukan samu masu ziyara daga Tunisia da Morocco sun zo Ƙofar Marke Sokoto domin su ga wannan library. To irin waɗannan ƙoƙari da ake ta yi a ƙasar nan, insha Allah shi ne zai ɗaukaka ilimi, ya kuma ɗaukaka al'ummarmu, ya ɗaukaka matsayinmu, ya kuma kawo mana mafita da gyara game da al'amura na rashin tsaro da matsala ta abin da za a ci da raya ƙasa da dukkan al'amarin da yake shafar jama'a irin ta zamani ta yau. Hakika wannan ƙoƙari da aka kafa na Galadima Alumni Learning Center babban tunani ne mai kyawu da aka yi.
Kuma mun tabbata Malumfashi tana da 'ya'ya, tana da makwabta, tana da dangi wanda za su kawo taimako da gudunmuwa a samu kafa wannan cibiya. Kuma daga cikin abubuwan da muka ji ta ambata za ta yi, mu kanmu za mu koyi wani abin wanda mun ji kun ambaci abubuwa irin na kyautata ayyukan yi da sauran wanda mu ba mu da wannan a cikin namu tsarin. Muna fata Allah ya sanya alheri.
All protocol duly observed. Babu shakka wannan ba karamar rana ba ce ba, ba wai ga mutanen Malumfashi kaɗai ba, har ga sashen tarihi na Umaru Musa Yar'adua University, saboda kusan an yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske kamin wannan abu cikin hikimar Allah ya
Da abin da ake yi. A ƙarshe ina ƙara jaddada godiya ta girma gwamnati da aka bashi, kuma ina ƙara jaddada godiya shi da yabo ga wanda suka assasa wannan cibiya. Sannan ina fata kowannen mu zai iya ba da tashi gudunmuwa na abin da ya shafi tabbatar da cewa wannan santa ta ci gaba. Sannan ina kira ga matasanmu su tabbatar da cewa sun amfana da wannan santa, don yanzu kusan abun duk wanda ya kai shekara 50 sai dai tunanin mai zai biyo baya na 'ya'yan shi da jikokin shi, amma shi ya tashi sai dai ƙoƙarin shirin zuwa ga mahaliccin shi wanda ya san tabbas sai ya tafi. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha. Ba tanadin da ya kai tafiya gobe irin tanadin da kai na inganta ilimi da kuma barin abin da ya shafi harkokin ilimi ga wanda za su gaje mu. Muna fata Allah ya sa albarka a cikin wannan santa, Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin da ya kamata tsakanin santoci da kuma ba da gudunmuwa da ya kamata ce yan dan ko ba komi bayan GNDC a yankin Katsina, to yanzu Malumfashi ta taso a wannan yanki mai albarka, ita ma ta kafa. Ina fata kafin nan da aini santa irin ta a yankin Daura ta taso. In aka samu wannan a three senatorial district da muke so a Katsina, sai mu ce to aka haɗa wannan gwiwa, insha Allah aka haɗu da gwamnati, za a yi abin da zai ba da mamaki ƙwarai wajen abin da shafi inganta rayuwar harkoki na ilimi a ƙasar nan. Sannan kira na ƙarshe kamar da girma gwamna shine, na tabbata in an so yanzu ana maganar tsoron ko kuma muna samun tasiri na abin da shaidan ya mana. A shaidan ne kuma farqara wa kuma wa kuma ne zuwa ƙarshen aya. Tsoron talauci muke ji, wanda kuma ko mun ki ko mun so, in ka ba da ₦1,000 nan ta tafi asusu na gari. Idan baka ba da ta ba, can zan ganka gaban mai tsire ko mai balangu, ka kafa hula ka gaba, an ɗaga gaula, ka yi ciniki, ka yanke, ka ci, an haɗa maka da Indomi, ka koma gidanka kai kaɗai. Kaga nan ka yi abin da zaka je ka tsugunna kuma ka sayar da shi, sai dai kila Allah baka da an kai ibada da wani ƙarfin da ka samu, amma dai baka samu abin da zai gudana ba. Saboda ka akwai buƙatar mu san cewa ko mun ba da ko mun ba da ba, kuɗin nan za su tafi. Saboda ka mu hito mu bayar kafin mai abin ya anshi abin shi. In ya anshi rayuwai, kuɗin da ba naka ba ne. Kila in ka ci za a samu irin wannan yaya su irin wannan. Idan ko ba a dace ba, to su za su shagali da gogoriyo wajen abin da ya shafi zuwa fati da sayan motoci, kan aje ko ina kuɗin sun kare sun koma wancan matsayi. Allah ya sauke mana, Allah ya sa albarka, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah shi mana jagora. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. Mun zo taro ya zo ƙarshe. Kafin jawabin godiya da rufewa, za a kira ko lances. Kafin haka jama'a, ilimi ya yi. Duk wanda aka turo wakilci a nan kun ji bayanansa. Dr. Bashir Usman Ruwan Godiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya kuma mun tabbata ka ga mahimmancin wannan taswira. Na san in Allah ya yarda, in ka haɗu da mai girma gwamna, in Allah ya ta miliyan 50 nan za ta yi. Shi a madadin shi na SA Higher Education ya ba da gudunmuwar ₦50,000. Allah ya saka da alkhairi. Kafin ko lances, akwai wani jawabi da ya jama'a. Wallahi Majalisar Ɗinkin Duniya da Bankin Duniya, ka shiga website ɗinsu ka ga abin tsoro game da Najeriya. Sun ce nan da shekara 30, by 2050, akalla za a samu ƙarin mutum sama da miliyan 240 zuwa da 60. Yanzu muna miliyan 200. Za a samu ƙari, za mu kai miliyan 450 zuwa da 60. To a yanzu a arewacin Najeriya suka ce sai daga nan zuwa shekara 30 akwai kusan mutum miliyan 160 zuwa da 70 da nan da shekara 30 za su duro.
Wani tsari muka yi ma waɗannan wanda yau an haife shi nan da shekara 30, ya tsarin addinin shi, ya tsarin ilimin shi, ya tsarin lafiyar shi, ya tsarin sana'ar shi? Kalubale ne. Waɗannan santoci su ne in Allah ya taimake mu aka kafa su a garuruwan mu a arewa, duk za su kawo mana ƙarshen wannan bala'i da masifa da muke ciki saboda ilimi. A gurguje, mun zo taro ya zo ƙarshe, za a kira ko lancan don wannan shine muhimmin taron nan. Don Allah duk wanda aka kira ya tsarkake zuciyar shi, ya taimaka domin wannan abin da za a gina. Muna son tsarkin zuciya a ciki, saboda Allah kaɗai san shekarun da za a yi da kuma mutanen da wannan santa za ta canza. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai Ak Nuhu Mai Wada ya ba da naira 100,000. Akwai Hinacha Community Bank, su ma sun ba da naira 100,000. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya dora bisa mizanin ayyukan alkhairi. Zan kira mai girma ɗan iyan Galadiman Katsina, Alhaji Shehu Musa Ɗan Kano, domin ya ƙaddamar da nashi abin. Girma ɗan iyan Galadiman Katsina.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yau na cike da murna da ƙaddamar da wannan abu wanda yake da muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda ya zama tunani mai kyau, saboda shi kafa tushen ilimi shi ne kafa tushen mutane. Komi za ka yi inda ilimi yana da bambanci da wanda babu ilimi. Saboda haka yanzu a gurguje ni gudunmawa guda biyu nake da ita. Na farko, zan fara ba da kuɗi 500,000. Abin da ya burge ni da abin da aka shirya a ciki shi ne vocational training, entrepreneurship da skill acquisition. An zo za a koya ma mutane sana'a, za a koya masu kasuwanci, za kuma a koya musu fasaha ta yin abubuwa. To akwai ayyuka da muke yi wanda na yi ma mai girma Galadiman Katsina bayani akan wayannan. Akwai vocational training, amma yara suna son noma. Noman ne za a yi shi ta yadda za su yi, saboda yaran nan suna da kwamfuta, suna da wayoyinsu, suna ganin yadda ake noma da ƙananan jiragen sama da tractor da sauransu. Amma mu har yanzu ba mu canza aikin noma ba, yana nan sai ka duka da fatanya da abin da yi ba za su iya yin wannan ba. Saboda haka akwai abubuwa da muka kawo wanda za a kafa su. Duk wayannan abubuwan da na wannan shi practically duk equipment da muke a Germany za su dawo a March. To saboda haka za mu yi amfani linking up da wannan center, saboda the best abin da tunda yana cikin curriculum ɗinsu, abin da za su yi already an yi rijistar wasu mutane, amma mu za mu ci gaba da rijistar ta hannunsu da yaɗa kuma abubuwan da muke yi da in Allah ya yarda. Kuma akwai ɗan uwanmu Kabir Abdulfatah, ya so ya zo amma bai samu zuwa ba, so ya aiko da a faɗa Ahmed Abdulmumini da kuma Sarkin Fai Masa, ya ce a gaya ma jama'a ya ba da 500,000 shi ba.
Saka da alkhairi mai girma ɗanyen Galadiman Katsina, naira 500,000 gudunmawa, sai kuma Alhaji Kabir Fata shi ma naira 500,000. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Yanzu za mu gayyaci mai girma Grand Kadi na jihar Katsina, Dr. Muhammad Kabir Abubakar, domin ya ƙaddamar da nashi ainihin gudunmawa. Dr.
السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والصلاة Mai Grand Kadi zai kaddamar ba, domin kotu ba ta tara revenue, ba a expecting kuma kotu ta tara revenue, amma kotu tana yaɗa ilimi kuma tana ba da ƙarfi wajen yaɗuwar ilimi. Saboda haka ita ce gudunmawar da muka saba badawa da kuma neman zaman lafiya a ƙasa da tankwasa wanda bai son ya zo a zauna lafiya, a ga cewa ya ba da haɗin kai ya zauna lafiya. Shi ne abin da kotu ke yi, kuma shi za ta ci gaba da yi insha Allah. Amma duk da haka, a cikin ido ake tsawuriya ganawa.
Allah shi ƙara lafiya. Allah saka.
Allah ya saka da alkhairi.
Muhammad Sani, Allah saka da alkhairi. Ran da kaji ya ba da tashi gudunmuwar, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Karo na biyu, Injiniya Dr. Murtala Rabe Darma. Insha Allah ta'ala, Amur Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. Dr. Injiniya Rabe Darma, ɗan kai ne mai girma da neji ya ce a faɗi maka zai turo saƙon shi ta account. Na'am. To shi ke. To akwai Alhaji Gambo Ahmad Mahuta, Professor Sani Mashi, Alhaji Ahmadu Abdulkadir ‘Yan Mama ya ba da nashi, Alhaji Kabir Abdullahi KB Laba, akwai wakilin shi nan, Alhaji Kabir Yahuza Salam Yogurt, Alhaji Mansur Abubakar, Alhaji Zahraddin Awwal Dan Maliki Bauran Galadiman Katsina, Alhaji Muntare Abdullahi Sodangin Galadiman Katsina, Alhaji Jibril Sama'ila Gibson, Alhaji Kabir Fata, saƙon shi ya gabata. Akwai Professor Sanusi Mamman, wanda shi ne sa'in Galadiman Katsina kuma Vice Chancellor na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua. Akwai Sanata Bello Mandiya, akwai Alhaji Aminu Ibrahim Sa'idu, to mai girma ɗan majalisar jiha kenan. Akwai Rijistara Halima Adamu, College of Health Science and Technology. Akwai sako? Na'am, ina ta Community Bank ya gabata, akwai 100,000 naira wanda suka bada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A zahirin gaskiya, wannan taro ya ƙara mana ƙwarin gwiwa. Na zo nan in wakilci wata jaririyar makaranta, Halima Adamu Community College of Health Science and Technology, wanda waɗansu masu kishin garin nan suka assasa shekara 2 da ta wuce. A madadin board of directors na wannan makaranta, sun ba da gudunmuwa naira 50,000 ga wannan gidauniya. Kuma kamar yadda na ce, wannan gidauniya, wannan center kamar mu aka yi mawa. Ɗalibanmu da ke nan sun samu sauƙin da za su zo library su yi duk bincike-binciken da suke buƙata. Allah saka da alheri, Allah ya jagora.
Alhamdulillah, Halima Adamu, mun gode, Allah saka da alkhairi. Akwai Honorable Abdulkadir Nasir Andaji, wato Ciroman Galadiman Katsina, Injiniya Muntari Safir, akwai Dr. Abba Yakubu, akwai Alhaji Abdulhallar Abdullahi, akwai Alhaji Zailani Tijjani Ahmad, wanda shi ne tafarkin Galadima, shi ma ba da naira 100,000. Akwai Alhaji Nasir Abdulkadir Yan Mama, akwai Alhaji Abdullahi Ibrahim Mahuta, akwai Alhaji Lawal Ammani, akwai Alhaji Bashir Gide ɗan Galadiman Ayyuka, akwai Ak Bashir Salisu Haiba, akwai Ak Nuhu Mai Wada, wanda saƙon shi ya gabata, naira 100,000. Akwai Injiniya Tukur Hassan Tingilin, Zannan Galadiman Katsina, akwai Injiniya Rabe Tanko Tunun Galadiman Katsina, akwai Justice Salisu Garba, akwai Justice Sami Jamilu Tukur, wanda ya ba da nashi 100,000. Akwai Alhaji Anas Tukur, shi ma ya ba da nashi 100,000. Akwai Alhaji Yahuza Abdullahi, akwai Alhaji Hali Sa'adu, wato Santurakin Galadiman Katsina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuke gani, lokacin da muka sa na wannan taro gaskiya ya kawo ƙarshe, kuma ga sallah tana ta gabatowa ko kuma ta mazo. Don haka muna roƙon cewa su 'yan agaji su ɗan zagaya, in akwai mai ɗan kuɗi 'yan ƙanana suna iya ansa. Kuma duk wanda ya ji sunan shi da wanda bai ji sunan shi ba dai, asusun nan buɗe yake. Don haka za mu dakata da kiran suna ko a kawo kuɗi a nan don mu ci gaba don wato kai ƙarshen wannan taro mai albarka. Don haka ina roƙon su 'yan agaji su yi wannan, sai a kira mana wanda zai yi jawabi na gaba, wanda shi ne daga nan sai addu'a. Akwai wane ne?
Allah ya saka da alkhairi. Kakkare na abin da za ka bada. 'Yan agaji, ku zaga.
Akwai mai girma janar manaja na hukumar sufuri ta jihar Katsina, KTSTA, kuma uban dawakin Galadiman Katsina, wato Alhaji Haruna Musa Ruwa, ya ba da ₦20,000. Na dan malikin Galadiman Katsina, ok, bauren Galadiman Katsina, Alhaji Zahraddini Awwal, shi ma ya ba da ₦20,000. Kuma cikin masu kaddamarwa har ilau akwai Honorable Muntari Aliyu Ammani, kuma shi ma insha Allah ta'ala yana daga cikin waɗanda za su kaddamar. To, sai ka.
Za mu kira Alhaji Bello Adamu domin jawabin godiya kuma da rufewa. Sai daga ƙarshe mu kira Liman Ishaq Imam Jibwis domin ya rufe taro da addu'a. Akwai Alharam Library Foundation, sun kawo form na Abdulmuni Learning Center Development, kuma sun kawo na individual guda 20. Allah ya saka musu da alkhairi. Alhaji Bello Adamu shine zai jawabin godiya da kuma rufewa. To, za mu kira Liman Isa Imam.
Za mu ke gayyaci alƙali Malam Mutawakil Mustapha domin ya rufe taro da addu'a. Na'am. Ga gudunmawar bunin Galadiman Katsina, ₦30,000. Ina malam? Yawa, daga nan kuma ana rufe addu'a, sai za a tafi a je a buɗe santa wanda to gwagwaren Galadiman Katsina ya ba da gudunmawar. Shamsuddin Ahmad, na'am, Abaji ya ba da gudunmawar bulo guda 1,000 domin ginin ainihin santa. Na'am. Akwai na Malumfashin Galadiman Katsina ya ba da gudunmawar ₦20,000. Allah ya saka da alkai.
صلوا على النبي الكريم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم.